'Yan uwana jama'ar jihar Bauchi, ina muku sallama, kuma ina fatan cewa waɗannan al'amura da suke gudana, wanda abin kunya ne a ce a dalilin siyasa wasu sun zo suna amfani da 'yan ta'adda, kuma ta'addancin nan duka an yi su a garuruwa ne wanda PDP ke da hannu dumu-dumu a ciki. A Kuyam dai kowa ya sani garin ciyaman na PDP ne, wanda ya yi ya yi kada mu shiga garin, amma al'umman garin suka matsa sai mun shigo, kuma muka shiga, don babu wanda isa ya hana mu shiga ko ina a ƙasar nan, insha Allah. Ƙasar Duguri kuma, garin Duguri da muka je, kowa ya san garin gwamna ne, gwamnan PDP. Ba a taɓa samun wani al'amari na magana harbi a kowane local government ba sai wajen da PDP suke da hannu dumu-dumu, kama a Kuyam. Kamar yadda na ce muku, a Kuyam garin chairman na PDP ne, shi ma sarkin kusan ɗan PDP ne, saboda shi ne kawai sarki a local government da duk muka zaga da ya ce shi mutanensa ba su da wani matsala, ba su da asibitin kirki, ba su da makarantar kirki, ba ruwan sha, amma ya fito ya ce mana shi fa gwamnati ta masa komai, ba su da matsala ko na miskala zarata. To shi ma wannan za ku gane wani irin sahu yake. Waɗannan al'amura da suka faru a Duguri, mun fita mu yi campaign, mun je garuruwa da yawa kafin mu shigo cikin Duguri. Mun je Kunda, mun je garuruwa da yawa, kuma ba abin da muka gani illa dandazon mutane wanda suka fito suna tarye mu, suna mana fatan alheri. Haka muka gani sanda muka shiga cikin Duguri. Duguri ma mun shiga, mun zo muna campaign, kawai sai muka lura mutane suna gudowa daga wani gefe, ashe harbi ake. Mutanen security namu suka je su fahimci me yake gudana. A nan ne da suka ga security na zuwa, wasu suka gudu, a nan suka watsar da waɗannan bindigogi da kuke gani, wanda muka ɗauko, wanda za mu miƙa ma 'yan sanda. To, waɗannan abubuwa ya nuna cewa akwai mummunan fahimta a wajen gwamnatin PDP cewa wannan al'amari na mulki a hannun Allah yake, ba bindiga ne zai baka mulki ba, kuma harbin mutane ba zai kashe abin da suke dishe na zuciyarsu cewa kaya musu rashin adalci shekara da shekaru ba. Saboda haka ba za ka razana kowa da bindiga ba. Mu a cikin bindiga ma muka tashi shekara 42, saboda haka ba wani abu ba ne. Haka kuma al'umman jihar Bauchi ba mutanen da za ka ɗauko bindiga kana musu razana ba ne, barazana da shi ba ne. Abin da ya kamata mai girma gwamna da zai bi shawara na shine ya zo ya gama al'umma, na yi shekara 3 bana biyan salary saboda kaza da kaza da kaza, amma duk da haka ku zaɓe ni. Na yi shekara 3 makarantun na a cikin garin Bauchi, yara na talakawa da sauran yara da suka zo makaranta suna zama a kan fulo, suna rubutu, suna ɗaukan darasi. Saboda haka ku zo ku zaɓe ni. Mata 1,549 suke mutuwa kowane haihuwa 100,000 da aka yi a jihar Bauchi. Saboda haka ne nake roƙonku ku zo ku zaɓe ni. Abin da ya kamata ya bayani ma jama'a kenan, ba wai ɗaukan bindiga ya saka 'yan ta'adda suna bin ko ina muka je su bi mu ba. Wannan al'amari hannun Allah yake, abin da Allah ya kaddara kuma sai ya tabbata. Kai ko bindiga ko rashin bindiga ba zai canja komai da abin da Allah ya riga da ya kaddara ba. Saboda haka ni na sha duk local government da na sha gaya ma jama'a magoya bayan mu, kar ku zubar da jinin kowa, kar ku ɗauki ran kowa. Wannan ƙarni ƙarni ne na ilimi, kai bayani ma jama'a mai kai. Na kasa biyan salary saboda kaza da kaza. Sun ga dama jama'a za su sake zaɓen ka. Saboda haka ba maganan yaƙi ba ne. Kuma a filin siyasa, filin siyasa kan shi ba filin yaƙi ba ne. Fili ne nan za ka yi maganganu da mutane na fahimta, su fahimce ka. A dalilin haka zai ce, lalle mun gamsu da kai. Ba filin yaƙi ba ne.
Kuma na sha cewa a filin yaƙi ba a yin shi da billboard. Ba wanda zai tafi yaƙi da billboard da poster. Saboda haka siyasan nan da ake ba yaƙi ba ne. Ka yi bayani ma jama'a, ka nuna musu alherin da kai. In jama'a suka ga dama za su ce, "Eh, mun yarda da wannan alherin." Mu ma za mu zo mu muku bayani cewa ga abubuwan da ya ce zai, ga alkawuran da ya ce zai, duk bai ba. Saboda haka muna ganin bai dace a zaɓe shi ba. Saboda haka wannan al'amura su ne abubuwan da ya kamata ya damu mutane, ba wai a zo ana musu ƙazafi. Ƙazafi da ƙarya da shirye-shiryen makirci ba zai hana komai ba. Kamar yadda Bahaushe ke cewa, shure-shure baya hana mutuwa. In Allah ya kaddara za ka bar wajen nan, sai ka bari, ko ana muzuru ko ana shaho. Saboda haka yin ƙazafi da ɗauko sharri da jiyo da yin amfani da bindigogi a kan mutane ba shi ne zai canja komai ba. Sa'in da muka je Duguri, kamar yadda na ce, mun shiga wannan duk sauran garuruwa mun shiga, ba wani abin da ya same mu. Amma da muka zo Duguri, muka zo muka tawo muka hau kan podium mun fara ɗan bayanai-bayanan da muke ma jama'a, sai muka ga wasu mutane suna gudu daga wani gefe haka. Ashe harbi yake. Daga nan na ji ƙaran harbi, amma na san ba wani bindigan zo ka gani ba ne, gashi nan dai irin bindigan. So mutanenmu suka je su bincika, su kuma da suka ga mutanenmu sun angazo zuwa wajensu sai suka gudu. Daga ciki aka sami bindigogi guda biyu, ga su nan, ga nan bindigogi. A cikin wanda aka harba akwai wanda suke aiki da hukumomin gwamnatin tarayya. Akwai Muhammadu Winti wanda aka harbe shi a ciki, wanda yau an masa tiyata, kuma mun je mun gan shi, mun ziyarce shi. Jiya na je na ziyarce su, kuma na san cewa za a musu tiyata, an musu kuma. Kuma alhamdulillahi, komai na tafiya daidai kamar yadda likitoci suka yi bayani. Akwai Babangida Adamu, shi kuma an harbe shi a hannu ne, shi ma an masa tiyata yau. Akwai Sani Ali wanda aka harbe shi a cinya da kuma bayansa. An masa tiyata na ƙafa cinya da aka harbe shi, amma na baya ana bukatan wata na'ura na musamman, MRI, wanda na ji bayanin kaman babu MRI da yake aiki. Kuma yanzu muna duba mu gani tare da likitocinsa, in zai yiwu za mu kai shi asibitin da za a samu MRI da za a tabbatar da cewa an duba lafiyan shi, saboda aiki ne ya fito ya ma jama'a. So waɗannan su ne abu zahiri wanda ya tabbata. Duk magana an harbi mutane 15, su wane ne waɗannan mutane da ba su da suna? Ni na gaya muku ga sunayen mutane da aka harba, kuma ga inda suke. Za ku iya zuwa ku bincika. Ƙarairayi da ƙazafi, kamar yadda na ce, bai zai canja komai ba. Saboda haka ina daɗa kira ga magoya bayan APC, kada su ɗauki wani doka a hannunsu, wanda shi gwamna bai taɓa irin wannan kiran ba. Na ƙalubalance shi ya nuna mun rana ɗaya da ya ce 'yan PDP kar ku zubar da jini ko kuma kar ku kashe wani. Baya irin waɗannan maganganu. Ni kuma saboda na yi aiki a sector na tsaro shekara 42, na bar garin nan ina shekara 19. Na je na yi aikin shekara 42 na kare rayukan 'yan Najeriya. Babu yadda za a yi ni ɗin kuma zan sake dawowa Bauchi in fara zubar da jinin 'yan Bauchi, ko kuma in ga ana zubar da jinin 'yan Bauchi in ƙyale. A hankalce ma wannan ba hankali a wannan magana. Saboda haka wannan ƙazafi ne wanda suka yi, kuma kamar yadda na ce, duk wanda ya yi la'akari da inda waɗannan abubuwa suka faru, za ka ga wani center ne na PDP. A Kuyam dai garin chairman na PDP ne. A nan ne aka ce an yi harbi. Duguri da muka je garin gwamna ne, center ne na PDP. Babu wani waje banda waɗannan local governments da aka harbi wani. To me yake ma'ana? Kuma an sha gaya mana cewa an ce ba za mu shiga Duguri ba. A Kuyam ɗin ma an ce ba za mu shiga a Kuyam ba. Ranar farko da suka faɗa, na ce mu bari mu jira washe gari za mu shiga, kuma washe garin muka shiga. Haka Duguri ma an ce ai ba za a ƙyale mu shiga Duguri ba. Na ce babu wanda ya isa ya hana mu shiga ko ina a cikin ƙasar nan. Mu 'yan ƙasa ne, muna da hakkin mu shiga duk inda muke so mu shiga.
Kuma saboda haka ne muka shiga duk kuma garuruwan da muka shiga gabaki ɗaya, ba wajen da aka kawo wannan ta'addancin sai a cikin garin shi Duguri. Kuma duk sarakunan nan an razana su gaba ɗaya, yawancinsu, you know, masu mukamai na mulki, abin na sarauta, wasunsu da yawa wajen da muka je ba sa nan, sun gudu. Hatta garin Duguri ɗin wanda wan shi gwamna ne yake gun, da ya ji za mu zo gudu ya yi, ya sa wani, amma bai hana mu zuwa wajen shi ba, don ba shi ba, sarautan muke girmamawa. Shi sa muka shiga masarautan, muka yi musu gaisuwa, muka ba su duk abin da za a yi, sannan kuma muka fita. Saboda haka wannan duka abubuwan da ake ta cewa, kuma muna da labarin abubuwa da yawa da ake son a yi, amma ba zan ce komai ba. Duk wanda suke son su yi za su sha mamaki, insha Allah. Mu ba za mu yi ta'addanci ba, ba za mu zubar da jinin kowa ba, kamar yadda na kira mutane na, kar ka kashe kowa, kar ka zubar da jinin kowa. Amma mu tabbatar da cewa mun yi amfani da yatsanmu mu rusa rashin adalcin da ke jihar nan, wadda kuma insha Allah da izinin Allah za mu yi. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani da zan bada a Hausa. So kamar yadda na ce, waɗannan dai su ne takaitattun bayanan da nake so na yi. Na riga da na yi bayanin cewa waɗannan abubuwa ba maganan yaƙi ba ne. Gwamna da zai taimaka ma 'yan jihar Bauchi in zai gaya musu wane ne aka ba shi kwangilan ya biya salary, kuma nawa gwamnati take biyansa. Salarin da da biliyan 5 ne, yanzu ya zama biliyan 7. Meanwhile, ba wani ma'aikacin da aka ɗauka. Wasu ma'aikata aka ɗauka da za su ƙara wannan biliyan 2? To saboda haka, alhamdulillah, mu za mu tafi kanmu a tsaye saboda muna takama da Allah, kuma mun san cewa kan gaskiya muke, kuma mun san cewa ba za mu ci amanan jama'a ba, kuma ba za mu yi zalunci saboda mulki ba. Ba za mu zalunci kowa ko mu zubar da jinin kowa ko mu ƙyale a zubar da jinin kowa saboda mulki ba. Wannan mulki ba do or die ba ne. Allah ya riga da ya kai mu ɗaukakan da ya riga ya kai mu. Saboda haka zuwa da muka yi, mun zo ne mu kuɓutar da al'ummarmu da ake zalunta. Kuma wannan insha Allah da izinin Allah za mu yi. Na gode.